الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو جمعة 12 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1443, ya yi daidai da 13 ga watan 5, watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2022. Duk da ba a koma karatuttukanmu na Daru Taskiya da aka saba yi ba, sai daga gobe ne za a koma karatuttukan. Wannan zama ne na musamman don abubuwa guda biyu. Dalili na farko shine dalilin abin da ya faru a jiya a garin Sokoto a nan Nigeria. Abu na biyu kuma da sanar da komawa karatuttukanmu a insha Allah subhanahu wa ta'ala. A jiya, kamar yadda kowa ya sani, wani abu ya faru maras daɗi mai matuƙar muni a kunnan dukkan musulmi mumini, mai matuƙar rashin daɗi a idanun a dukkan musulmi mumini, mai matuƙar baƙantawa da ɓata rai da sa dukkan ɗimuwa da damuwa a zuciyar dukkan mumini. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mafi cancanta a wajen muminai daga kawunansu. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta, shi ya fi girma, shi ya fi daraja, shi ya fi tsada, shi ya fi kowane irin abu zaka tuno na girmamawa da cancanta da zaɓi a zuciyarka, a kanka da kanka, tsakanin ranka da dukiyarka da iyalinka da duk wani abu da kake ganin girma, in ba girman Allah subhanahu wa ta'ala ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi maka wannan abin cancanta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake jinjina wa muminan farko, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala yake jinjina musu da inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jinjina wa muminai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa lallai sun yi ciniki da Allah. Inna Allah ishtara, lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sayi minal mu'minina, daga muminai, ya sayi anfusahum, ya sayi rayukansu. Rai, kowa ya san yadda rai take ko, da yadda kowa yake son rayuwa, da yadda kowane mutum yake son ya kiyaye ransa, da yadda kowa yake son ya rayu, baya son mutuwa, baya son halaka, baya son karewa. To Allah madaukakin sarki ya ce lallai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sayi, wato ya yi ciniki, ya sayi rayukan muminai wa amwalahum, da dukiyoyinsu.
Kama an tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, da ka sai rayukan muminai, ka karɓi rayukan ka saya suka sayar maka, ka sai dukiyoyinsu suka sayar maka, menene ka ba su iwa, menene ka ba su canji, kuɗi cash da ka ba su ka karɓi wannan rayuka nasu, suka yadda su ba da ransu don wannan abin? Ya ce bi anna lahumul janna, shine ba su aljanna. Allah Maɗaukakin sarki yana jinjina wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sun bayar da rayukansu, sun bayar da dukiyoyinsu, sun sallama duk wani abu. Kasan dai ɗan adam bai da abubuwa masu muhimmanci a rayuwarsa kamar abu biyu: ransa wadda sai da ita zai rayu, dukiyarsa wadda sai da ita zai ji daɗin rayuwa. To waɗannan abubuwa guda biyu Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lallai ya yi ciniki da muminai, sun yadda, sun sallama, sun miƙa masa waɗannan abubuwan guda biyu, shi kuma ya tabbatar musu da aljanna. Ta ina ne Allah Maɗaukakin sarki ya wannan cinikin? Shi ne ta ɗan aikensa, wakilinsa a bayan ƙasa, wakilinsa a cikin halittar shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ya zo aka yi wannan yarjejeniya. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muminan farko, aula bil iman, suka yadda suka ba da rayukansu. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan rayukan, ma'ana ta hanyar wakilinsa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka miƙa wuya 100% suka sallama cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo musu da shi, ku fito kaza, ku zo kaza, a yi kaza, ko da wanda za su rasa rayukansu da dukiyoyinsu da dukkan abin da suka mallaka ne. Dama dai an rasa rai, kaga ai duka ma wani abu da aka mallaka babu, ba zai amfani ba bayan rasa rai. To sun yadda su miƙa wannan rayuka saboda samu wannan kasuwanci ya tabbata da wannan ciniki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi da su. Wannan yana daga wato haƙƙaƙa da tabbatar da annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Wato sun miƙa rayukansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai yadda ya hukunta, ma'ana sai yadda ya yi da su. Ya tura ka wuri, ya aike ka wuri da kake, wato da wurin da a hankalce ba za ka dawo da rai ba, amma ka yadda ka tafi kana murna, kana nishaɗi. Ya gayyato ka, ya kira ka zuwa yaƙi, amma ka yadda ka tafi kana murna, kana nishaɗi, sai mumini. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani abu ya faru da shi, sahabi ya ba da rayuwarsa jumlatan wa tafsilan, ya miƙa kanshi domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ya rayu, ya isar da saƙon Allah, shi wannan sahabin ya rasu. Wannan yana nan la yu'addu wa la yuhsa cikin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duka wannan saboda tabbatar da annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, da kuma tabbatar da inna Allah ashtara min al mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, da kuma tabbatar da fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wanda zai zama mumini, ya zama cikakken mai imani, sai wanda ya bi tafarki irin tafarkin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka bi wajen kamanta su. Ba wanda zai iya zama kamar su, ba wanda zai iya kusa da su a matsayi ko a daraja ko a imani ko a sallamawa ko a miƙa wuya. Ba wanda zai yi ko kusa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma ko ba wanda zai zama mumini sai wanda yake kan tafarkin su. Shi yasa ko yaban su Allah ya sai ka ji ya ce radiya, sai ka ji ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai ya ilhaƙin waɗanda suka bi tafarki irin na sahabbai da kyautatawa, bi ihsanin. Duka waɗannan sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu'an.
Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Kenan a wanda suka bi tafarki irin na sahabbai su ne muminai. Abin da ya faru abu ne wanda ba shi ne na farko a tarihi a samu wani ya yi ɓatanci, ya faɗi mummunar magana a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Ya faru tun daga zamanin manzala sallallahu alaihi wa sallama da yawa. Kuma mataki guda ɗaya ne wanda aka yi yadda da shi, wanda Allah ya yadda da wannan matakin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yadda da wannan matakin, kuma al'ummar musulmi suka yi ijma'i akan wannan matakin. Wani mataki? Shine matakin duk wanda ya yi ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sigar zagi, a'udhu billah, ko ta sigar a ƙasƙantar da daraja, ko ta sigan istihza'i, wato me za a ce mai istihza, a izgili, ko ta dai malamai suka ce kai ba wai ma ta sigan irin waɗannan ba, ko ta sigar wani abu wanda ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɓata wannan abin. Suka ce in dai da sigan ɓatanci ne, to hukunci kawai shine ba tuba, ba za a karɓi tuba na wanda ya aikata wannan ba. Hukunci shine a aika shi lahira, shine a kashe shi. Mai Ashifa Alqadi Iyad ya yi babobi da yawa, ya yi fasali guda da wanda fasalin da ya ƙunshi babobi akan wannan mas'alar da hadisai wanda suka zo da misalan irin wannan, irin su hadisin Ka'abu bin Ashraf, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cigiyaye cikin sahabbai, wa zai je ya kashe min Ka'abu bin Ashraf, ya cutar da Allah da manzon Allah. Irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ayyana su ta'ayinan cewa ya yi umarni a ɗau mataki a kansu na sun cutar da Allah da manzon Allah. Alladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhinan, Suratul Ahzab ko ayan Suratul Ahzab. To waɗanda suka aikata irin wannan da yawa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wanda ta'ayinan manzo Allah sallallahu alaihi zai tura a ɗauka mataki, saboda shine mataki guda ɗaya tak wanda babu saɓani, matakin da Allah ya yarda a ɗauka, manzon Allah sallallahu alaihi ya yarda a ɗauka, kuma shine doka wadda dole a yarda da wannan dokar ko an ƙi ko an so, kuma ita kaɗai ce mafitar da za ta dakatar da irin waɗannan abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗi, ya zo a hadisai da yawa, waɗansu ya ayyana sunayensu, kamar lokacin da za a tafi yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu ya ayyana sunayen waɗansu, ya ce sai a kashe su saboda sun cutar da shi. In ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce cutar da Allah da manzan Allah, shine cutar da manzan Allah, saboda manzan Allah sasan shine wakilin Allah. Ko baka iya ganin, wato baka iya, hawas ba su iya idrakin Allah subhanahu wa ta'ala, balle su iya cutar da Allah. Amma akwai hanyoyi da dama da za a iya cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya mai da cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowane irin hanya shine cutar da Allah. Allazina yu'zuna Allah wa rasulahu, Allah ta'ala ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah madaukakin sarki ya la'ane su, ya tsine musu, ya yi tir da su a duniya da lahira, ya kuma tanada musu azaba wadda take makaskanciya, wulakantacciyar azaba. Hakika abin da ya faru a garin Sokoto a jiya, a wannan shine matakin da zai faranta wa dukkan mumini. Abu ne wanda ba a da kokwanton faruwar shi, ba a da ishkal cikin faruwar abin. Ga sauti na murya, wato dai dukkan dalili da zai tabbatar da faruwan abin gashi da sauti da komi. Saboda haka da wanda ya ji da kunnen shi, da wanda aka jiyarwa, Abin da zai sanyaya musu zuciya daga wannan abin da wannan la'ananniyar yarinya ta aikata shine matakin da matasan da suka ɗau mataki akan ta suka ɗauka. Wanda kuma suke ganin cewa abin da aka yi na ɗaukan mataki a kanta shine na kashe ta da ƙona ta ba a yi daidai ba, to ɗayan abu biyu ne. Ɗayan abu biyu ne. Idan mutumin nan ba hukuma ba ne shi, ma'ana wani mutum ne zaune gari kawai haka yake ganin ba daidai ba ne, kamar yadda wani ɗan uwa yake ban labari da cewa a garin Sokoto wani mai cikin na'iban wani masallaci, wani mai firi khutba, ya yi magana akan abin, ya nuna rashin kyautawan abin da matakin da aka ɗauka, wanda wannan ya zama dalilin hargitsi mai tsanani a masallacin, wanda ƙarshe dai sai 'yan sanda da ƙyar suka fita da mutumin, wanda a yanzu haka an ce bai cikin garin Sokoto. Kuma wannan shi ma daidai ne abin da aka so a ɗauka akan malamin. To idan mutum ne haka zaune gari banza ba hukuma ba, to hakika wannan akwai tuhuma cikin imanin shi. Idan hukuma ne ta ce a'a, matakin da aka ɗauka ba haka ya kamata a ɗauka ba, wataƙila tana da dalilanta. Mataki kam a ƙa'ida a wurin Allah shine matakin da ya kamata a ɗauka. To amma domin gudun zarcewar fitina, idan akwai matakin da ya kamata a bi wanda ya fi maslaha kafin kaiwa wancan matakin da aka kaiwa abin da matasan nan suka aikata, ko ta wace hanya za a bi shine matakin da ya kamata a ɗauka na wajibi. To amma idan akwai wata hanya da hukuma take gani shine ma'ana kar a ɗau doka a hannu. Lalle ɗaukan doka a hannu laifi ne, kuskure ne, kamar yadda na faɗa ɗazu bayan sallar Juma'a. To amma laifin ɗaukan doka a hannu bai ko kusa da ya kusanci girman laifin abin da wannan yarinyar ta aikata ba, musamman ma a ƙasar da babu dokar. A Najeriya kan akwai doka ne? Ina ce babu dokan, a baki ne ko? Amma kowa ya tabbata babu doka. Da akwai doka, gwamnati tana zartar da doka yadda ya dace. Wannan abin ya faru sau ɗaya, sau biyu, ya faru a Kano sau ɗaya, sau biyu, ya taɓa faruwa a Sokoto makamancinsa, haka dai ya ɗan faffaru jifa-jifa. Ba mu ga wani wanda aka fito da shi cikin bainal mala, cikin jama'a aka fito da shi aka ɗauka hukuncin da ya dace a kan shi ba. To kaga kenan hukuma ta nuna bata damu da haƙƙin a kare janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin da kuma watakila ɓatancin da wannan yarinyar ta yi, da wani ɗan siyasa ta yi wa, da watakila za a samu wasu masoyin wannan ɗan siyasan su ɗau mataki a kanta, kuma shikenan a je kotu kawai, shikenan a ɗau lauyoyi, abin ya bi iska. Haka ne? To kaga kenan a nan idan hukuma ta ce ba a yi daidai ba, to ɗayan shi ma biyu ne, nan ma ya rabu biyu. Ba a yi daidai ba, ba bai kamata a kashe ta ba, ko ba a yi daidai ba, ba ta hanyar da ya kamata a bi kenan ba. Idan hukuma ta ce ba a yi daidai ba, bai kamata a kashe wannan yarinya bayan an tabbata ga abin da ta yi, to ba wata hukuma da za a saurarawa, kowane ne shi ya yi kuskure, musulmi ne ko kafiri, mai sarautar gargajiya ne ko mai sarautar demokradiyya ne, ba wani wanda za a saurara wa, kowane ne ya ce matakin da aka ɗauka akan yarinyar da bai kamata a ɗauka ba. A'a, da hanyar da ya kamata a bi don ɗaukan matakin kenan ba, to wannan shi kaɗai ne abin dubawa. Wataƙila a ce ɗaukan doka a hannu ya iya haifar da waɗansu fituntunun da kuma ba a san ƙarshen fituntunun ba, sai mu ce to ita hukumar in an barta wane mataki take iya ɗauka? Irin wannan ya faru, ba a ga matakin da aka ɗauka ba. Saboda haka dai musulmi a wurinsa, a matsayinsa na musulmi mumini, ya ji wani ya yi makamancin abin da wannan yarinyar ta yi, kuma yana kallon wannan mutumin, ga shi ga mutumin, shi kuma ya ci gaba da rayuwa, wannan yana raye, ta wannan ba mumini ba ne. Wannan ƙaulan wahidan, babu ko saɓani. Ka ci gaba da rayuwa ga mutumin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabanka, kuma ka ai kai ko kai ko shi ne, ko kai ko shi.
Wannan shine matakin da ya kamata dukkan mumini ya ɗauka ta kowane irin hali, ko dai ka kashe shi ka aika shi lahira, ko kuma garin ƙoƙarin aika shi lahira ya shahadantar da kai. Ina ce ya faru da Khalid dan Walid shekaran da ya musulunta, ko shekaran da ya musulunta a Madina, shekara ta 8 bayan hijira. Yana tafiya akan abin hawansa, sai ya haɗu da wani mutum wanda sun saba tuntuni kamar abokan juna ne, amma shi wancan ɗaya mutumin bai musulunta ba, Yahude ne. Shi kuma na Khalid dan Walid ya musulunta. Sai wannan Bayahudan sai yake so ya yi wani isgilanci a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ya bakanta wa Khalid dan Walid da ya musulunta ya sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ta hanyar batanci a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun tsaya suka gaisa da Walid, Khalid ibn Walid, sai ya tambaye shi, aina sahibukum ko aina sahibuka, ina mutumin naku? Kamar dai kai da ka da wani ka tambaye shi ya mutumin, zai zama ta siga biyu, ko zai zama ta sigan wulaƙantawa, zai zama ta sigan ba ta sigan lafazi na kaskantawa ba, domin lafazi ne mai harshen damo. Kai dan wani da ya ce wa kake nufi, sai ya ce wanda ka je ka bi, kamar misali ya ce wanda ka bi yama yama ake cewa komai wani abu da ya makamanci. Take Khalid ya kawai hukuncin da ya kamata ya ɗauka akan wannan mutumin kawai shine ya kashe shi, ba wani abu da zaka mishi karama. Shikenan ya zara takobi ya sare mishi kai. Labari ya isa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya tambaya menene abin da yayi Khalid ka kashe shi, da aka faɗi abin da ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi daga nan ya bar maganar shikenan. Ma'ana jinin wannan mutumin ya tafi a banza. To irin wannan ya faru zamanin sahabbai da yawa, ko kaman mutumin da yake wani makaho cikin sahabbai baya gani, yana da baiwa, baiwa ba musulma bace. Da yake sahabbai a lokacin sukan yi bayi kaman Yahudawa da waɗansu wanda ba musulmi ba dai haka da yawa, a kuma a zauna a zamantakewa, wasu ana kyakkyawan zama da su, wasu kuma suka nuna ƙiyayyarsu zuwa ga addini. To wani yana da wata baiwarsa, ita ba musulma bace, kullum tana magana na sukar musulunci da sukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ja mata kunne, sai ta kaman ta bari. Wata rana kawai sai abin da yake zuci tuka mata, sai ta sake yin furici mummuna a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shikenan wannan sahabi kawai ya kashe ta, ba wanda ya sani daga shi sai Allah da ya halicce shi. Shikenan mai da takobinsa, aka zo aka ce gidan wani an yi kisa. Aka zo har wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, an je an yi kisa fa a gidan wani, an yi kisa a gidan wani. Manzo Allah sai ya ce a kirawo mai gidan mana ya zo. Ya zo, manzo Allah sai ya ce na ji labari an yi kisa a gidanka. Ya ce ba wani ba ne, ni ne na kashe ta ya Rasulullahi, ni ne kisa. Me yasa kashe ta? Ya ce ya Rasulullahi, zagin ka ta yi, tana magana mummuna akan ka, na hana ta ki hannuwa, shine na kashe ta. Manzo Allah sai ya ce jinin ta ya tafi a banza. To ita ma wannan yarinya ta aikata wannan abin, jininta ya tafi a banza. Dukkan mumini, kamar yadda na faɗi zan maimaita, matakin da ya kamata ya ɗauka kenan a matuƙar irin wannan abin ya faru, domin a wannan shi zai wato shine abin da za ka yi in har kana son ka birge Allah, da ana birge Ubangiji subhanahu wataala. In har kana son karɓuwa a wajen Allah subhanahu wataala, to shine babu saurarawa cikin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma kowane ne. Da yawa sahabban manzon Allah sallallahu wanda iyayensu ba musulmi ba ne, idan suna mummunar magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sukan kashe iyayen. Sahabin su ya sallai, babana yana mummunar magana a kanka, amma ga matakin da na ɗauka. Shikenan, shi ne matakin da ya kamata a ɗauka dama ko? Amma da wani zai ce su ka bani izinin ɗau matakin, zuwa sassan zai ce a'a. Wannan kuma kafin a ɗau matakin ne, amma in an riga an ɗau matakin, to shi ne matakin da ya kamata a ɗauka. Saboda haka dai a taƙaice, a matasan da suka ɗau wannan matakin sun yi daidai abin da suka aikata. Kuma muna ƙara kira ga Mahukunta cewa idan ba za su iya kare mana janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine mafi girman abin girmamawar mu tun daga zuciyar mu hakan harshen mu, in ba za su iya ba, to su bar mu mu kare gwargwadon mu kare girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya bamu na jinananmu da ranmu da dukiyarmu da duk abin da muke iya mallaka. Yanzu wannan abin da ya faru, kaga yarinya ce guda ɗaya ta aikata abin da ta aikata, wanda mumini ne ya san girman laifin abin da ta aikata ɗin, ko a kashe ta ita kaɗai. A lokacin da fa ana nan ana kashe ɗaruruwan mutane a kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, amma jinanan suna ta tafiya shiru, ko ba ta yadda hankali ba, sai dan wannan yarinyar guda ɗaya. Ɗazu nake karantawa a irin jaridun social media ɗin nan, ban san tabbacin abin ko rashin tabbacin shi ba, to amma dama ba abin mamaki ba ne, don shi ne abin da aka zaci zai faru, cewa ƙungiyar CAN, ƙungiyar haɗakan Kiristoci kenan ko ta Najeriya, ta shiga cikin abin, ta ce ba za ta yarda da wannan abin da ya faru ba. Kaga wannan abin da musulmai muka rasa kenan. Da yawan abubuwa sukan faru, sai mu mai da abubuwan mu ƙungiyantar da su wani lokaci, abin da kuma ya shafi dukkan musulmi, dukkan muminai ne, amma wani lokacin sai mu ƙungiyantar da abin, wasu su janye, wato su janye points, wato su janye, me ya kamata a ce, su janye makin abin zuwa gare su, su mai da wato faɗuwa zuwa ga wasunsu, wanda wannan kuma kamar yadda na faɗa ƙungiyantar da abubuwa ne na addinin musulunci, kamar abubuwan da suka faffaru a baya, a misali makamantan wannan, ba bukatan da ya maimaita su, marasa daɗi. Wani zai fito ya yi mummunar magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kaɗan shi abin ya shafa, to amma sai a ƙungiyantar da abin. Saboda haka wannan ba abu ne da za a nuna yatsa zuwa ga wani a ce shi abin ya shafa, wani abin bai shafe shi ba, ko mu ne abin ya shafa bai shafi wani mu ba, na dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya ne. Kamar yadda abin da in ya tabbata ƙungiyar kan ɗin take neman yi, shi ne ya kamata abin da musulmin duniya da masu mulkinmu da sarakunanmu da masu kuɗinmu da talakawanmu da malamanmu da kowanmu mu haɗu kan cewa yawunmu ya haɗu akan cewa mun yadda da kashe duk wanda ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda babu saɓanin wannan. Wannan ijma'i ne fa a wajen dukkan malamai. Allah ya saka wa Ibn Taymiyyah da alkhairi, ya wallafa wani littafin sa mai daraja ƙwarai, mai girma a wajen dukkan musulmi, shine Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul, cewa wannan littafin shine takobi ga yawa jini na wuce akan duk wanda ya yi zagi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To haka ya kamata mu zama, cewa musulmai muna da wani takobi guda ɗaya ga yawa jini na wuce akan duk wanda ya aikata makamancin wannan, bi ghaddin nazar an a cikin musulunci yake ko a wajen musulunci, bihi ma bihi kafara ne, a wannan abin da a musulunci yake, wannan ne dalilin fitansa daga musulunci, ko a'a dama gairu ma bihi kafar ne, dama ba musulmi ne kamar ita wannan yarinyar. Ko ya yake, malamai sun yi ijma'i duk wanda ya yi zagi a janibin manzala sallallahu alaihi a kashe shi. Sauran shari'a kuma a ci gaba da yi, wannan kayan duniya ne, amma dai a kashe shi. Saboda haka ba daga kafa ga kowane mutum da yake neman nuna cewa abin da aka aikata ma wannan yarinya ba daidai ba ne. Wallahi al'azim, wani abin da aka aikata ma wannan yarinya shine daidai abin da ya kamata a aikata mata da ma waninta da ya aikata irin wannan, sai inda jinin musulmi da ƙarfinsu ya ƙare a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Janibi ne wanda ba a wasa da shi. Ya kamata duniya gaba ɗaya ta san muna da wani wuri wanda ba a taɓa mana. Ka zage mu, ka ci mutuncin mu, ka yaƙe mu, ka yi duk abin da ya kai akan mu, amma kar ka kai kan mafi darajan Abin da muke darajawa bayan zatin Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki akan yi ma duk, wato shi a wurin Allah har shi akan yi masa laifin da yafi kowane laifi zama laifi, da an tuba ya ce na yafe. Shirka ko? Shirka saboda girmanta, saboda girman shirka, haɗawa Allah madaukakin sarki abin tarayya. Allah madaukakin sarki ce takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Kama an tambaye shi limadha ya rab, yace an da'u lirrahmani walada, saboda wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati na'am farda. Kaga anan Allah madaukakin sarki ya nuna girman shirka, girman haɗawa Allah abokin tarayya. A ce Allah yana da ɗa, a ce Allah yana da mata, Allah yana da sahiba, Allah yana da kaza. Allah ya nuna girman abin hatta kai ma kiyama ta tashi dan girman abin. Sama ta ruguzo, ƙasa ta rushe, duwatsu su ragargaje. Aka ce me limadha ya rab? Yace an da'u lirrahmani walada. Da'awan cewa Allah yana da ɗa ko? Amma mai wannan da'awar, mai wannan girman laifin, da zai zo ya tuba daga wannan laifin kafin ya rasu, ya tabbatar da kaɗaitakan Allah fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi, ya tabbatar da tauhidi, ya samu cikakkiyar kyakkyawan aƙida, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai Allah ya ce shikenan, al-islamu yajibbu ma qablahu, ko la ilaha illallah tajibbu ma qablaha. La ilaha illallah mutum ya faɗe ta, ta yanke duk abin da ya wuce bayanta. Duk wacce shirkar da mutum ya, Allah ya gafarta masa. Da zai rasu a take bayan ya shekara ɗaruruwa yana shirka, cikin seconds ya watsar da shirkan, ya tuba, ya kaɗaita Allah, bai taɓa ɗora goshinsa ya bauta wa Allah ba, da zai rasu a wannan lokacin da ya tuban, a wannan lahazar, aljanna zai tafi. Kaga wannan an taɓa janibin Allah kenan. Amma Allah ne da kanshi kuma ya tabbatar da wanda ya taɓi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kuma wannan tsinuwa madawwamiya ta tabbata akan shi. Manzon Allah sallallahu kuma ya tabbatar mana da cewa bayan tsinuwar Allah, mu ma mu ɗau matakin kashe shi. Manzon Allah sallallahu na faɗa ya tura da yawa an kashe wanda suka zage shi, wanda suka cutar da shi, wanda suka faɗi mummunan magana. Malamai ca suka yi da mutum zai zo yana sifanta tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya sifanta tufafin da wani abu na sifan na datti ko ya mutsewa ko dai wani abu dai wanda muni ne, ya dangana wa tufar manzon Allah, kuma a san yayi wannan abin don wulakantarwa, malamai sun yi ijma'i a kashe shi. Tufar manzon Allah fa, tufa na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce da wani zai zo ya sifanta taguwar manzon Allah ko ɗaya daga cikin dabbobin da manzon Allah sasan yakan hau, wanda dai aka ce kazan manzon Allah, ya sifanta bawalin wannan dabbar ya ce yana da wari misali ko wani abu makamanci, suka ce a kashe shi. Suka ce domin ba wannan abin yake nufa ba, annabin yake nufa, tunda an ce kazan manzon Allah. Shi yasa Maulan Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce duk abin da aka raba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka girmama wannan abin. Duk abin da aka ce kazan Annabi, kazan manzan Allah. Ko Shehu yana faɗa cikin diwan, yana cewa shi a wurin shi har ba wai kabarin manzan Allah, rauda manzan Allah sallallahu alaihi ko masallacin manzan Allah ko garin manzan Allah, har hanyar da ke kai shi zuwa garin manzan Allah, ya ce wannan hanyar ta samu daraja, ta samu girman da duk duniya ba hanya irinta. Ya ce mai shayi inda ake ɗan tsayawa, duk wanda ya san hanyoyin hanyar tsakanin Maka da Madina, ana ɗan tsayawa waɗansu mahattat ko waɗansu inda ake ɗan shan tea ɗin nan, a ɗan ci abinci, a kama ruwa, a yi sallah. Shehu radiyallahu anhu yana faɗin khaliliya arris inda qahawati rabigin tubitu tura'in najma min kulli baziki, cewa wai har irin waɗannan wuraren masu shayin da zaka tsaya an ɗan yi zaman mota na awa 1, awa 2, an gaji, a ɗan tsaya a ce ba ni kahawa, Ba ni Lipton, ba ni tea, ba ni kaza. Shehu ya ce har wannan teburin mai shayin ma yana da daraja, ya fi teburin mai shayin garinku, don teburin mai shayin hanyar garin manzon Allah ne. Haka ake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da aka ce kadangare, aka ce ga kadangaren Madina, to ya kamata wannan kadangaren ya samu girma a wajen dukkan mumini. Ba wai maganar tufan manzon Allah tukunna ma ake ba, ko rawanin manzon Allah, ko taguwar manzon Allah, ko masallacin manzon Allah, ko ballantana sahabban manzon Allah, ahalin gidan manzon Allah. Allah da kanshi duk abin da ya raba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yakan ce na daban ne. Ko ya nisa annabi'i, sai Allah ya ce mene? Lastunna ka ahadin minan nisa'i. Allah da kanshi fa ya ce ya ku matan manzon Allah, ba kwa daidai da kowane mata. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Amma duka mai ba su wannan darajan? Saboda sahabban manzon Allah ne, abokan zaman manzon Allah ne. Me ba matan manzon Allah sallallahu daraja? Su matan manzon Allah ne. To haka ake aunawa, duk kazan da aka ce kazan manzon Allah, to wannan kazan ya samu girma sama da waninsa. Wannan ne yasa ka ji masallacin manzon Allah sallallahu ya shigo cikin zirin masallatai guda uku wanda ba a yadda ka bar masallacin garinku dan ziyaran wani masallaci ba sai su kadai. La tushaddu rihalu illa ila salasati masajida. Masallaci, saboda abin da yasa masallacin Madina ya shigo, saboda an ce masa masallacin manzan Allah. Kaga anan min babi aula kuma manzan Allah. Shine abin da wasu suka rude, sai su ce ba za a je ziyarar manzan Allah ba, sai dai a je ziyarar masallaci don shi nasu ya tabbata. To ai shi ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi shi ai ballantana ne. In an ce a ziyarci masallaci saboda girman salahul bazidul a'ala fadaha mushiduhu wa akhda'u rawdal jinan mujawira, ai manzo Allah sallallahu alaihi shi ballantana ne, ba sai an ce ka je ziyaransa ba. Saboda haka dai muna tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da faruwar wannan abin ya zama a ƙasar mu, a ɗaya daga garuruwan mu, kuma kunnan da yawan mu sun ji, idanun da yawan mu sun gani. Allah, muna tuba, muna barranta daga abin da la'anannu suke aikatawa a janibin manzanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah maɗaukakin sarki ya sanya a damuwar da muka samu a faruwar wannan abin. Na faɗi cewa abin da aka aikata ma yarinyar sai dai ya zama tasliya kawai, ma'ana sai dai ya zama lallashin zuciya, amma ba zai zama ya yi daidai da abin da ta aikata ba. Wani abu za a mata yau daidai da abin da ta aikata duk duniya. To amma ko ba komai, mu wallahi mun ji daɗi, mun samu farantawa daga abin da aka yi mata ɗin. Allah ya tsare kunnuwanmu daga sake jin irin waɗannan abubuwan, ya tsare idanuwanmu daga sake ganin irin waɗannan abubuwan. Su kuma waɗanda suke da tunanin irin taɓa mu ta irin wannan hanyar, to Allah maɗaukakin sarki ya mana maganinsu ta ko'ina suke, daga ciki ko daga waje, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka wannan shine dalilin wannan zama, ba don yin wani karatu na musamman ba, sai sanarwan karatukan mu na National Mosque da ake gabatarwa, karatun Muwatta da Sahihul Bukhari da Sunan Tirmidhi, wanda a gobe insha Allahu 15 ga 15 kenan gobe, yau na ce 13 ko 13 ga watan boko, 13. To gobe 14 ga wata, gobe 14 ga wata insha Allahu za a koma karatuka da aka saba insha Allahu, kuma an samu hutun azumi an gama. In Allah ya kai mu gobe Asabar za a koma karatuka gaba ɗaya. Su ma karatukan wannan masallaci insha Allahu daga gobe, karatun Qur'ani da aka saba yi tsakanin magriba da isha, shi ma gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala za a koma karatun Ashifa da sauran karatuka da ake gabatarwa na Siratu Rasulul Azam ko fiqhu sira da sauransu, duka dai za a koma cikin wannan sati insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu, Allah ya waffaka mu. Waɗanda suka aikata suka wakilce mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su daga makircin makirai da sharrin masu sharri.
Da dukkan wanda zai nemi ɗaukan wani mataki kuma bayan abin da ya faru a kansu, Allah Maɗaukakin sarki ya kare su, Allah ya tsare su, Allah kar ya sa mu ƙara jin faruwar irin wannan abin, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa an'im wa akrim wa tahannan ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.